Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 51.
Kai ɗaya daga cikin ahalinta ne? Ya gyaɗa kansa yana fatan samun amsar da za ta gamsar da shi. Kenan daga Aga family kake? Sai ya girgiza kansa. No, ni ba daga can nake ba. Mahaifiyata ita ce yayarta, Badi'a. Kwarai kuwa ta min magana wannan matar. Dan Allah yanzu tana ina? Da sauri Amina ta ce tana gidanmu wallahi. A gurguje ta ya fita masa labarin halin da ake ciki. Yanzu abin da nake so shine ki kai ni gidan naku, ina so na ganta. Rahila ce zaune a ɗakin Amina tana jan carbi saboda sallar walha da ta gabatar. Carbin ta aje akan da dumar da take zaune a kai, sannan ta ɗaga hannayenta biyu. Ta shiga kaiwa madaukakin sarkin da babu wani mai irin mulkinsa a duniya kukanta. Kuma ko a bakin 'yan amin ta yi addu'ar, dan bata kai ga shafa addu'ar ba, Amina ta shigo ɗakin kamar an jeho ta daga sama. Da haka ta yi saurin shafa addu'ar ta miƙe tsaye, tana duban Aminan da bakinta ya ƙi rufuwa. Da gudu ta nufo Rahila, ta kama hannunta farin ciki kamar yayi magana akan fuskarta. Anti Rahila, kina da baƙo. Gidan Rahila ta haɗe guri guda, baƙo kuma Aminatu, wani baƙo? Mu je ki gani. Tana faɗin haka ta ja hannunta zuwa falo. Rahila ta yi tiras ta tsaya tana kallon wani farin matashi da ke zaune a falon, sanye cikin kayan 'yan sanda, kuma shi ma yana ganin fitowar ta ya miƙe tsaye. Rahila ta rage girman idonta tana son tabbatar da abin da take gani. Dan ƙaramin Suraj ɗin da ta sani shine yanzu ya girma, ya zama saurayi mai cike da kamala, kyau da kwarjini. Diyan da kamannin fuskarsa suka sauya bai sa ta kasa gane ɗanta ba. Ɗan yayata tilo da ta rage mata a duniya, yayata da ta zame mata kamar uwa da uba. Shi kansa Suraj ya kasa gaskata cewa wannan Anti Rahila ce tsaye a gabansa bayan wasu shekaru da aka kwashe. Yau sai ga wannan kanwar mahaifiyar tasa da ya ɗauka a matsayin uwa. A kufulan Momi ta ɗaga kai ta kalli Narjis da ke ƙure volume ɗin waƙa da take saurare a falo. Narjis, wai ba za ki kashe wannan waƙar ba? To ki kashe ko ki rage volume. Narjis ta ɗauki remote ta rage volume ɗin tana ba Momi haƙuri. Momi ta yi ƙwafa tana mai da hankalinta kan wayarta da take operating tuntuni. Aka buɗo ƙofar falo, hakan yasa suka kalli ƙofar a tare. Ganin Suraj ya shigo ya sa Momi da Narjis suka yi murmushi a tare. La hamma am, faɗin Narjis tana miƙewa tsaye. Cikin fara'a da ta gaza boyuwa akan fuskar Suraj ya kauce daga bakin ƙofar. Mutum uku da ke tare da shi suka shigo ciki. Tsit falon yayi, bayan wannan waƙar da Narjis ke sauraro a ɗazu, babu abin da yake tashi. Baki sake Momi take kallon wata fuska irin ta ƙanwarta. Ta dubi Suraj bakinta na rawa, idanunta na tara ƙwalla. Suraj, Suraj, wace ce wannan? Wace ce wannan mai kama da Rahila? Ta tambaya tana nufar Suraj ɗin. Ta kama hannunsa tana jijjigawa. Suraj ya riƙe ta yana faɗin, Anti Rahila ce, ƙanwarki ce Momi. Narjis da bata san inda batun ya dosa ba, ta kalli matar da ke kama da Momi, wadda ke hawaye tana kallon Suraj da Momi, saboda lokacin da ta bata ba a haife ta ba ma. Rahila ta matsa kusa da ‘yar uwarta tana hawaye, sannan ta kamo hannayenta da ke cikin na Suraj, ta dora akan fuskarta, ta fashe da kuka mai sauti. Ni ce Adda Badiya. Bata kai ga rufe bakinta ba Momi ta rungume ta, tana sakin kuka mai sauti. Suka rungume juna suna kuka. Hatta da Suraj sai da ƙwallon tausayin ‘yan uwa biyun ta zubo masa. Karfe 9:08 na dare. Dadi da ya gama jin uzurin Suraj kan kada a sanarwa da kowa na agaman shan dawowar Anti Rahila, ya sauke ajiyar zuciya. Rahila da ke kusa da Momi ta dubi ‘yar uwar tata da hannayensu ke cikin na juna sannan ta ce, Suraj na da gaskiya Hamma, saboda duk abubuwa marasa kyau da ke faruwa a cikin gidan nan yana faruwa ne saboda Zayya. Bayan abin da ta yi na ɗauka cewa ba zan sake ganin kowa nawa ba, ashe har yanzu da sauran kwana na a gaba. Dadi da ya kawo shawarar sanar da ahalin Aga game da dawowar Rahila, ya gyaɗa kansa cike da gamsuwa. Yanzu nan da wani lokaci kake ganin binciken naka zai iya kaiwa? Sati ɗaya kawai. Sati ɗaya kawai ya ishe ni Dadi. Saboda yanzu haka muna jiran dawowar mai gadin asibitin daɗin ne. Daga zarar ya dawo za mu kawo ƙarshen komai. To Allah ya kyauta. Wai yanzu Suraj kana nufin ita wannan yarinya da ka fara so da farko ita ce ‘'yar Rahila? Momi da ta kasa gasgata abin da Suraj ɗin ya faɗa ɗazu ta ƙara tambaya. Suraj ya dube ta yana gyaɗa kai, eh Momi, ita ce. Ikon Allah kenan. Wataƙila Allah ya hukunta cewa Tauƙir ne zai aure ta, saboda ta zama silar yayewa duhun da yake cikin Aga Mansion. Rahila da ta kasa yarda da cewa wannan ba mafarki take yi ba, ta share hawayenta da suka kasa tsayawa tun safiyar yau. Ta kasa gaskata cewa wai ‘yarta da suka rabu tun tana jaririya ita ce ta yi aure, kuma ba kowa ta aura ba sai Tauƙir. Suraj, yaushe za ka kame ita na ganta? Ta tambaya tana duban Suraj. A yanzu ba zai yiwu ba anti, saboda Tauƙir ba zai san da wannan batu ba, amma zan iya kiranta ku gaisa. Ta gyaɗa masa kai alamun ta amince. Diya.
Zaune take a baranda tana kallon yadda garden ɗin yake da kyau da daddare, musamman yadda haske ya cika ko ina. Ga wasu ƙananan haske da suke ƙara burge idon mai kallo, ga kuma kukan tsuntsayen da ke tashi a iska. A hankali ta ƙara gyara zaman mayafinta da ta yafa a kafaɗarta, saboda sanyin da ake a gari. Mug ɗin hannunta ta kai bakinta ta yi sipping abin da yake ciki. Zaman da take a gurin ba na komai ba ne face jiran dawowar Tauƙir. Kasancewar ya ce mata yau akwai baƙi a kamfanin su, so zai makara gurin dawowa. Wayarta da ke aje akan cinyarta ce ta shiga ringing. Da haka ta ɗaga wayar ta duba sunan mai kiran. Ganin Suraj ne sa ta aje mug ɗin hannunta, sannan ta gyara zamanta. Ta goge bakinta kafin ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. "Hello dear." "Na'am ya Suraj, ka gano ta?" Daga ɗaya ɓangaren Suraj ya kalli Anti Rahila sannan ya gyaɗa mata kai. "Na samo ta. Yanzu haka tana gida, tana so ku yi magana." Ko kafin Suraj ya miƙa wa Rahila wayar, Haddiya ta ƙagu da jin muryar mahaifiyarta. Rahila ta karɓi wayar da Suraj ya miƙa mata, sannan ta kara a kunnenta, tana bin kowa na falon da kallo. "Salamu alaikum." Diya ta limshe idon ta, ƙwalla na ce mata salamu alaikum ɗin ita ma. Haka ta ci gaba da gangarowa har suna sauka a ƙasa. Babu abin da ta tuna sai Gigi da Fafi, irin soyayya da suka nuna mata, ko iyayen da suka haife ta sai haka. "Wa alaikis salam," ta amsa tana buɗe idanta. Ita ma Rahilan hawaye take yi, gaba ɗaya abin nasu gwanin ban tausayi. "Yarinya ta, kina lafiya?" Ta faɗa tana tuna ranar da suka fara haɗuwa. Ita ma diyan ranar ta tuna, da haka ta yi murmushi cikin hawaye. "Ina lafiya mamata, fatan ke ma kina lafiya." Rahila ta sa hannu ta rufe bakinta. Yanzu kuma ranar da aka raba ta da ita ta tuna. Tana kuka irin na jaririn da ya zo duniya a wannan lokacin. Jikinta ɗauke da jinin haihuwarta da bai bushe ba. Yau ita ce take magana da ita. "Ina mijinki?" A wannan karan Diya dariya ta yi. Ta daga idanta tana share kwalla. "Yana nan lafiya. Yaushe za mu haɗu?" "Zan zo na ganki mama, insha Allah zan zo." "To ki zo da wuri saboda ina so na ganki." Diya ta gyaɗa kai, ƙwalla na sako mata wata kan wata. Sun ɗan yi doguwar magana kafin suka yi sallama cike da ɗokin ganin juna. Rahila ta miƙa Suraj wayarsa. "Sai ka zo ka tafi ai, tunda ka bar 'yar mutane ita kaɗai a gida, bayan ka san ba daɗi take ji ba." Faɗin Momi tana miƙewa tsaye. Ita dai Rahila kallonsa take yi shi da Narjis. Wai Suraj ne har da aure, abin kamar a labari. "Mu je na baka kunun gyaɗa ka kai mata." Faɗin Momi tana nufar kicin. Shi kuma Suraj sai ya wa Daddy sallama, sannan ya bi bayan ta kicin ɗin. Ta ɗauko wani jug mai kyau, ta danƙa masa. Ita ma sallamar ya mata sannan ya fita ya tafi gidansa. Ko da ya isa sai ya tarar da Fa'i har ta yi bacci, kuma dama yana da yaƙinin hakan. Dan a yanzu kwata-kwata ba ta wasa da bacci. Kuma da wuri take kwantawa. Wanka kawai ya yi, sauya kaya, sannan ya shirin kwanciya, dan ya riga ya ci abinci a gidan Momi. Fa'in da ya zaton cewa ta yi bacci ne ya ji maganarta a sanda ya hau kan gadon yana shirin kwanciya. "Mom Prince, sai yanzu?" Kwanciya yana kallonta ta cikin hasken da ya rage a ɗakin. "Sai yanzu, amma kuma an samu abin da ake so, saboda na gano Mamad Diya. Ya jikin naki?" Ya ƙara shi da tambayarta. Sai ta murgina zuwa jikinsa, ta kwanta a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. "Ka san rashinka a kusa da mu ma ƙarin wata jinyar ne." Sai ya ɗora hannunsa akan cikinta sannan ya sumbaci kanta. "Ku yi haƙuri, daga yau ba zan sake ba. Ya bebin nawa yake?" "Ya yi kewarka mush-mush." Sai ya yi dariya. "Momi ta bani kunu ta ce na kaya miki, amma da na ga kina bacci sai na aje miki a kicin. Ba da yanzu bacci nake son yi ba, da na tashi na sha." "Mm, ki bacci baby na ya huta da gajiyan min da shi da kika yi. Da safe sai ki ɗumama ki sha." "Mhm." Ta amsa tana ƙara shigewa cikin jikinsa. Har ta yi bacci yana shafa kanta, sai da ya ji fitan numfashinta ya sauya sannan ya sumbaci kanta. Ya limshe idonsa cike da farin ciki da kasancewar ahalinsa cikin farin ciki. Kandi. "Wallahi Amin zan iya zama ni kaɗai, gobe sai na je gidan Hajiyar." Ta faɗa a shagwaɓe tana riƙe hannun Rafiq da ya shirin tafiya asibiti. Ya kalli bakinta da take turowa, sannan ya kalli idonta da ba glasses. "Kin tabbata?" Sai ta gyaɗa masa kai. "Kaga akwai TV, ga wayata, za su ɗebe min kewa kafin ka dawo. Kai dai kawai ka tafi." Ya gyaɗa mata kai, sannan ya taku biyu zuwa gabanta. Ya rungume ta, ta lafe a jikinsa tana shirin masa kuka. A hankali ya sake ta, sannan ya kama fuskarta ya ɗaga ta sama yadda za ta kalle shi. "Ki kulle ƙofar gidan. Duk wanda zai zo ya buga kada ki buɗe. Duk da na san ba mu da matsalar security a unguwar nan, amma ki kula please." Ta gyaɗa masa kai idonta na ciccikowa. Rafiq ya shiru yana kallon bakinta da ke rawa, alamun dai tana so ta yi kuka. Sai ya girgiza kansa, sannan a hankali ya haɗe goshinsa da nata. Ya shiga goga mata hancinsa akan nata. Kandi da take jin wani bakon abu na shirin narkar da ita, ta dube shi tana faɗin, "Da yaushe za ka dawo?"
Sai ya kalli idanta, sannan a hankali ya kissing gefen bakinta. Da yasa ta ji kamar ta je wata duniyar ta dawo. Saboda a yanda ta ji abin ya bambanta da wacce ranar da take a tsorace. Ya danganta da yanayin aikin nasu. Wataƙila ki ga ina zuwa na dawo, wataƙila kuma sai nan da yamma. Sai ta kasa ce masa komai. Sai neman abin da zai kawo mata ɗauki daga gum ɗin da ya manne mata kafarta a marbles ɗin da take. Yanda numfashinsa ke fita haɗe da nata ma kaɗai zai iya sawa ta sume a wurin. Kuma bata san sanda Rafiq ya shammace ta ba, sai ta ji bakinsa cikin nata. Ai ba shiri ta riƙo rigarsa ta gefe da gefe, kamar wadda aka ce wannan shi zai hana ta jin abin da take ji. Ko da ya sake ta, kasa tsayawa ta akan kafarta, saboda ji ta hajijiya na yawo da ita a iska. Har ya mata sallama ya fice bata san yayi ba. Ta zauna akan kujera, daga bisani ma sai ta kwanta tana jin kaman ba ita ba. Kamar ma zazzaɓi ne yake shirin kama ta. Ta fi tsawon minti 30 kwance a gurin amma ta kasa tashi. Sai da cikin ta ya tuna mata ciwon bata bashi haƙƙinsa ba, kafin ta tashi ta shiga kicin. Da wuri ta haɗa abin da za ta ci, ta zauna akan dining tana ci. Kafin ta ƙara koma kicin ɗin ta haɗa wani clear skin water da ta saba sha duk safiya. Ta dawo falo ta zauna tana sha. Can kuma sai ta aje glass cup ɗin da ta sa ruwan a ciki. Ta zauna tana tunanin abin da Rafiq ya mata ɗazu. Gaba ɗaya sai kunya kanta ta rufe ta harka, da haka ta ture wannan tunanin ta koma ɗaki ta yi wanka. Ta sauya kaya daga pajamas ɗin da ta kwanta da su, ta ɗan yi kwalliya kaɗan, sannan ta dawo falo ta zauna ta buɗe data. Cikin sa'a sai ga Nadiya online, da haka ta yi mata magana suka fara hirarsu da bata ƙarewa. Har rana ta fara yi kafin ta kashe data ta ajiye wayar. Ta tafi backyard don ɗebe kayan da ta shanya, kasancewar da safe ta yi wanki kuma garden ɗin gidan yana backyard ne. A nan ta ga yadda sharar gidan ta cika da yawa, shi yasa ko da ta ɗebe kayan ta kai ɗaki, sai ta sake saukowa ta haɗa shara a cikin leda, ta fita da su compound ta ƙofar baya, sannan ta dawo cikin gidan ta ɗauki mayafi ta yafa a kanta. Ta saka takalmi, sannan ta fita ta ɗauki sharar don ta je ta saka a cikin dustbin ɗin da ake ajiyewa a bakin hanya. Saboda Rafiq ya ce mata gwamnati ce take sawa ake zuwa a ɗauke shara idan ta taru. Sai da ta je ta saka leda a cikin dustbin ɗin, sannan ta kamo hanyar dawowa gida tana kalle-kallenta. Kuma a cikin kalle-kallen nata ne ta yi kyakkyawan gani. Dan a sanda ta tsaya a jikin gate ɗin gidansu, idon ta ya hango mata wata fuskar da ta sani. Da haka ta tsaya tana son tuno inda ta san fuskar. Kanta ta ƙara ɗaga ta kalli matar da take tsaye a tsallaken titin gidansu. Cikin shiri da alamun fita za ta yi. Fuskarta da ta ci gaba da kalla ta sa ta tuno a inda ta santa. Oh, Anti Nadira ce, ‘yar Hajiya ce ai, wadda take ƙasar waje. Ta tuno da maganar da suka yi da Sumayya lokacin tana gidan Hajiya Lantana. A karan bana dokin sarki ya ɓata. Hajiya Kandi faɗi ba a tambaye ki ba, sai ta tsallaka titin ta tsaya a gaban Nadiran tana ƙare mata kallo. Cike da mamaki Nadira take kallonta, dan ta gane ta, ita ce wannan yarinyar da ta rungume Rafik shekaran jiya, kuma ita ce yarinyar da tunaninta ya bata ciwon matar Rafik ce. Kandi ta ci gaba da ƙare mata kallo. Dan duk alamun jinyar da Sumi ta bata labari cewa tana ɗauke da ita sun bayyana a gare ta. Abin da Hajiya Lantana ta yi mata na haɗa ta da Mustapha ya dawo sabuwa idanta, don haka ta ce, "Nadira, right?" Nadira ta kalli kyakkyawan matar Rafik ɗin da sai dai ta faɗa mata shekaru da kuma kyan fuska, amma ba kyan sura ba. Kuma lokaci guda sai ta shiga mamakin ina yarinyar ta santa. "Ya, Nadira, kin sani ne?" Kandi ta gyaɗa mata kai cikin taɓe baki. "Ni ko na san wace ce ke. Ba ke ce ‘yar wannan kawaliyar ba, tsohuwar asha wannan Lantana? Ina tunanin ke ce wadda ta zo ƙasar waje karuwanci. Kuma kamar ke ce wadda ke ɗauke da cutar HIV. Masaniyar akan ki ta isa ka ko kina da buƙatar ƙari?" Ta tambaya tana ƙanƙance ido. Nadira da tsoro ya fara kama ta, ta ƙara kallon ta cike da mamaki. A ina ta san wa'annan bayanan a kanta, daga ina take? Me yasa take gaya mata duk wa'annan abubuwan? Amma da yake goyon baya rikice, sai ta yi murmushi wanda ya danne tsoron da take ciki. "Kwarai ni ce, kuma ai akwai wani tarihin da baki sani ba." Kandi ta gyara tsayuwarta tare da haɗe hannayenta a ƙirji. Nadira ta juyo ta fuskance ta, "Kuma ni tsohuwar budurwar mijinki ce, I hope ya faɗa miki haka." Dam, kamar ƙara buga ganga, haka zuciyar Kandi ta buga. Kamar bata fahimci abin da Nadiran ke faɗi ba. Don haka ta ƙara rage girman idanunta tana son tabbatar da abin da ta faɗa. Ganin yadda yanayinta ya sauya ya sa Nadira yin murmushin cin nasara, sannan ta ce, "Ƙwarai kuwa ‘yan mata, mijinki tsohon saurayina ne, mun ƙulla alaƙa mai ƙarfi da shi a baya." Kandi ta kasa cewa komai, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da take ta maimaitawa a ranta. Saboda ita abin da shedan ke rawaito mata ma daban. "Wai bai faɗa miki ba?" Nadira ta tambaya tana girgiza kai, sai kuma ta yi dariya mai sauti. "Ya kamata a ce ya baki labari na. Saboda na san na yi tasiri a zuciyarsa ta yadda ba zai manta ni cikin sauƙi ba." A lokacin ƙwalla ta sauko daga idon Kandi saboda yadda ta ji kanta ya sara. "Na ga kamar baki yadda ba, bar na ka miki hujja ta ki gani." Daga haka ta bata tsaye a bakin titi. Tana jin ƙarar ababen hawan da ke wucewa gefen titin da take tsaye na hawa kanta.
Sai take jin kamar hayaniyar duniyar ma a kunnenta ake yin ta. Tana tsaye a gurin Nadira ta kawo mata wasu hotuna guda biyu, wanda aka musu ita da Rafik a Brooklyn Bridge. Kasa ganin ɗaya hoton Kandi ta yi, saboda yadda take jin kanta kamar zai fashe, hannunta ma rawa yake. Ta ɗaga ido ta kalli Nadira da ke ƙara jaddada mata alaƙarta da mijinta da bai faɗa mata ba. Rafik. Dr. Charles bai sallame shi ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. Kasancewa garin akwai sanyi, ya sa ya ji sha'awar yin tattaki a ƙafa. Yana tafi a hanya yana kallon kyakkyawan birnin na New York. A hanya ya ga wani mai sai da flowers, don haka ya siya domin kaiwa haskensa. Har da su chocolate duka sai da ya siya mata. Halin da ta shiga yau da safe sanda ya kisan ɗinta na dawo masa. Sai ya murmushi yana hasaso yanayin da zai koma gida ya tarar da ita a ciki. A hankali ya buɗe ƙofar shiga gidan, sannan ya shiga yana baza idonsa a falo, wai ko zai ganta a ciki. Trench coat ɗin da ke jikinsa ya cire, tare da sakale ta a jikin hook ɗin da ke bakin ƙofa. Ya cire takalman ƙafarsa, sannan ya saka wasu crocs ɗinsa da ke gefen hanya. Ya shiga cikin falon, sannan ya aje flowers da chocolate ɗin hannunsa akan sofa. Ya cire pickup ɗin da ya fita da ita, sai a lokacin ya hange ta a kicin, ya murmushi yana kallon kayan jikinta. Duk da ba kwalliya ta yi ba, hasali ma tana sanye da ƴar ƙaramar jar riga ne, da wani wando green. "Nuri," ya faɗa yana kallon ta ta saman gajeriyar katangar kicin ɗin. Sai a lokacin Kandi ta lura da shi. Kallonsa kawai da ta yi a yanzu sai ta ji zuciyarta na batsewa da baƙin ciki, musamman ma da ta tuna abin da Nadira ta faɗa mata ɗazu, da kuma hotunansa shi da ita da ta gani. Shedan ya yi amfani da wannan dama ya ƙara saƙa mata baƙin zare a zuci. Da haka ta ɗauke idonta daga kansa, ta ci gaba da yankan dankalin da take. Da Rafik ya lura tana cikin fushi ne sai ya ɗauka cewa tana yi ne saboda ya daɗe bai dawo gida ba. Da haka ya murmushi, sannan ya kai hannu ya ɗauki rose ɗin da ya shigo da ita, sannan ya nufi kicin ɗin. Har ya tsaya a kusa da ita, Kandi bata kalle shi ba. Ganin haka ya sa Rafik ya koma bayanta, sannan ya ɗora hannayensa akan kafaɗarta yana faɗin, "I'm sorry." Bai kai ga dasa aya ba Kandi ta ƙwace kafaɗinta daga hannunsa, sannan ta saki wukar da ke hannunta, ta matsa baya tana kallonsa. Da mamaki Rafik ya kalli fuskar da ta yi ja, alamun ta yi kuka. "Kandi," bata jira abin da zai ce ba, ta fashe da kuka. Sannan ta raba shi ta fice daga kicin ɗin. Ka Rafik ya kulle, kamar tsohuwar ƙofar da ta shekara ba a buɗe ta ba. Me yake damunta? Me ya same ta? Me yasa ta yi, ko ya ce me yasa take kan yin kuka? Cike da rashin jin daɗin abin da ya same ta ya fita daga kicin ɗin. Yana shirin bin ta sabuwar wayar da ya siya jiya, ta shiga fitar da sautin kiran sallah, alamun lokacin sallar magariba ya yi. Sai ya fasa hawa saman. Ya juya ya ajiye rose ɗin akan sofa, sannan ya fita ya nufi masallaci. Sai da ya gabatar da sallar magariba sannan ya kamo hanyar dawowa gida. Zuciyarsa na faɗa masa abubuwa da dama akan abin da ya ɓata wa Kandi rai. Yana shirin shiga gidansa idanunsa ya kai kan gidan Nadira, kuma a lokacin wani haske ya kawo a kansa. Gidan ya shiga, kuma ba tare da ya shiga cikin ɗakin Kandi ba ya wuce nasa ɗakin kai tsaye. Sai da ya yi wanka sannan ya sauya kaya, ya zauna a ɗakin yana buɗe system ɗinsa. Ya shiga ƙoƙarin datsa CCTV kamara ɗin da ake sakalawa a kowace kwana ta unguwar. Cikin sa'a ya ga abin da yake nema, wato fitar Kandi daga gida, da lokacin da ta sa shara a cikin dustbin, da sanda ta tsallaka ta tsaya tare da Nadira. Kasancewa babu sauti a footage ɗin yasa bai ji abin da Nadiran ta faɗa mata ba. Amma ya san da cewa ta faɗa mata abin da yake ba haka ba ne. Dan da a ce ta faɗa mata gaskiyar abin da ke tsakaninta da shi, da Kandi ba za ta shiga damuwa ba. System ɗin ya ajiye, sannan cikin rashin hanzarin da jinyarsa ke sa shi ya sauko ƙasa. Ya ɗauki chocolate ɗaya daga cikin wanda ya siyo mata, ya nufi ɗakinta. Tana fita daga kicin ta haye sama, sannan ta faɗa ɗakinta. Ta kwanta akan gado tana jero kukanta layi-layi. Ta ɗauka cewa bayan ta baro kicin ɗin Rafik zai zo ya tambaye ta abin da yake damunta, amma sai ta ji shiru kamar an shuka dusa. Hakan ya ƙara bawa sheɗan dama a kanta. Har ya saƙa mata cewar wataƙila shi ma ta shafa masa HIV ɗin, shi yasa yake jinya, yake kuma fakewa da ciwon zuciya. Hakan ya sa ta ci gaba da kuka har sai da ta ga duhu ya fara shiga. Alamun lokacin sallar magariba ma ya wuce, tunda ba kiran sallah ake ji a unguwar ba. Dan masallacin da musulman unguwar ke sallah yana da nisa sosai daga gidansu, dan ba ma a unguwar yake ba. Haka ta tashi ta shiga bayi, idanunta na mata ciwo saboda kukan da ta yi. Ta yi alwala, sannan ta ɗauki dogon hijabi ta saka. Ta gabatar da sallah. A cikin sallah ma sai da ta roƙi kada Allah ya sa abin da zuciyarta ke raya mata akan mijinta ya zama gaskiya. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya ana. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.